إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ومن سيئات أعمالنا، يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم. Yammacin Juma'a 14 ga watan Jumada Thani shekara ta 1443, wanda ya zo daidai da 13 nawa ne a watan boko? Watan boko, watan Arabi 13 ne. 13 ga watan Jumada Thani shekara ta 1443, sai kuma watan boko shi kuma 14 yau ko? Watan boko nawa ne? 14? Oke, to ake ba ka manta ba dama. 14 ga watan 1 miladiya ta 2022. A karatunmu da littafin Minhajul Muslim na Sheikh Jabir Al-Jazairi mun ɗauko magana akan Al-Fasl Al-Hadi Ashar Al-Hudud, haddodi a shari'a. Za mu tashi al-madatu salisa, madda ta uku, fi haddi zina, game da haddin wanda ya zina a musulunci. Asalin kalmar zina shine fajara. Fajara shine ka bauɗe. Abin da yasa Balarabe yake cewa zina bauɗewa shine dukkan wanda yake zina ya bauɗewa, ka bar maganar aya, ka bar maganar hadisi, ya bauɗewa tunani na ƙwaƙwalwa lafiyayya ma. Me yasa? Dukkan wani mazinaci zaka samu baya so ayi da ƙanwarsa, baya so ayi da yarsa, baya so ayi da yarsa, baya so ayi da mamarsa, amma yana yi da dukkan dangogin nan na wani. Muna ganewa? Mutum sai ya tsaya ya gama tunaninsa, ya gama wayansa. Idan Ubangiji ya ga dama sai ya kama shi. Akwai wani bawan Allah da wani ya ban labarin sa, ya taɓa zuwa hira wajen yarsa. Da ya gan shi a ƙofar gida, baban ya fito ya shimfiɗa tabarma da tocinsa da rediyonsa. Sai ce lafiya? Ya ce ana zo hira wajen wance ne. Ce to ba laifi, bara a kira ta. Baban ya shiga da kanshi ya kira ta. Ya shimfiɗa tabarma. Baban da ya shimfiɗa musu tabarma a santa inda yake zaune, sai ya kunna toci, sai ya haska su, ya kunna BBC sai yana ji yana kallon su. Ya za su tashi? Babanta fa, baban yarinyar fa, ina su tashi zai? To shine sai shi bawan Allah sai ya ce wannan wace irin hira ce? Yarinyar da kanta take bashi labari ta ce ya wace ya wace, kuma waye mana wannan tsaron dan mu kar wani ya bata mu. Sai ce in dai har muna wani kuma saboda zunzurutun fajirci zaka samu rin ya kware a zina har 'ya'yan shi ma sha'awar su zai na yi. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wallahi idan ya kware a fajirci, wato idan aka baka wani labari sai ka ji kaman wato mutum kaman shi yasa ma Laraba suke cewa fajara din ai mutum ya bar tunani lafiyayye ya ɗauki tunanin dabbobi. Jiya wata mata ta kamo ƙaran mijinta, take gaya min cewa babban mutum ne yana da mai shekara 25, ɗan shi babba, sauran yaran budurwaye ne. Amma wani abin mamaki, yana group ɗin irin fina-finan batsan nan, yana da WhatsApp na group ɗin fina-finan batsa, kuma aikin shi kenan. Idan ya ga mata a layi, matan shi biyu, sai ya shigo yana ba wa matar shi labari. Ce kai, ashe ƴar wani haka wajen ta ya zama kaza, ƙirjin ta ya zama kaza, kazan ta ya zama kaza. Ta ce wani abu da ya tayar mata hankali wallahi. Yarsa budurwa an ta shigo gida haka ko ta gama shirya za ta fita, sai ya ƙare wa ƴar kallo. Bayan ta fita sai ce ashe wancan ƙirjinta har haka ya kai? Wata ce sai ta ɓata rai. Ta ce wallahi malam wannan duk bai tayar min hankali ba. Ta ce siran nan ta gan shi ya ɗauki ƴarta mai shekara 3 ya ɗaura ta a cinya, yana wasa da al'aurarta da hannunsa. Ƴarsa ta cikin sa, biya mu wani irin dabbanci ne wannan.
Su matan shi na gida ba za su taɓa morarsa ba, amma 'yan iska a layi, a masha Allah. Shi yasa Balarabe ya ce mata fajara, shine mutum ya ɗauke tunaninsa daga lafiyayyen irin na ɗan adam ya kai tunani na dabbobi. Mun gane? Saboda ka manta da duk implication da kake jawo wa kanka. Ta'rifu az-zina, abin da ake cewa zina, huwa al-wada'u al-muharram, shine tarawa da shari'a ta haramta. Ka tara da mace ta kowane irin nau'i wadda shari'a ta haramta, fi qubulin, malai ce duk ɗaya ne, ko dai ta gaban mace kana aw fi dubrin, ko ta duburan mace ko ta duburan namiji. In dai ka tara da mace ta gaba, da suka ce akwai wani abu na sha'awar jikinta da zai iya kwasan ka dama. Amma idan ka zo ka nemi namiji, aka yi katako da katako, namiji da namiji, me abin sha'awa ma? Katako da katako aka fafata. To idan aka tashi a shari'a za a nemi gini da yafi kowane gini tsawo a garinku, sai a hau, sai a turo ku, kowa kuma wanda suke saman zai riƙe bulo inci 9. Ana turo ka ta ka, sai kowa ya saita bulo inci 9. Na wai na tahowa sai matsa, sai wannan ya zo sake, kana towa bulon na tana, kana sauka bulluka su dira a kanka. Wallahi shine dokar. Kai wasu daga cikin malamai sahabban manzo Allah cewa sun aka kama dan luwadi kona shi kamata a yi. Sahabban manzo Allah akwai dan luwadi suka kokkona, kamar sai na Umar da sai na Ali, wasu sun kona dan luwadi. Aka kama mutum na yayi namiji yayi luwadi, sai a cinna mar wuta kawai. To da haka haramun ne tarawa da mace ta gabanta ko ta bayanta, matuƙar ba matarka bace, matuƙar ba kuyangarka ba. Hukumu malaici, mai hukuncin zina a shari'a? Az-zina min akbari dhunub. Malaici zina na daga cikin manyan laifuffuka a cikin musulunci. Ba'da kufri, idan ka cire kafirci wa shirki, ka cire yi wa Allah tarayya wajen bauta, wa qatlin nafs, da kashe ran mutum mumini, laifi na huɗu a musulunci shine zina. Kawai abin da yafi zina muni a wajen Allah shine abu guda ukun nan. Wa min akbaril fawahish ala al-itlaq, malai ce idan ana maganan alfasha, mummunan aiki, kawai in ka ji Allah ya kira alfasha a Qur'ani yayi shiru, bai kira wani abu a gaba ko a baya ba, to zina ce. Da ya ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batana, malaman tafsiri duka suka ce zina ake nufi, saboda wani abu ne wanda Ubangiji ya masa garkuwa, kai kuma ka zo ka keta shi. Haramahu Allah ta'ala, Allah ya haramta inda yake cewa wala taqrabu zina. Allah ya ce zina ba ma kai ba fa, kusa da ita ma karkaji. Shi yasa mai ahalari yake cewa bai halatta ka keɓe da matar da ba ajnabiyar ka ba, kenan wadda tsakaninka da ita babu, duk matar da tsakaninta akwai aure, kar ka keɓe da ita. A wannan da matar babanka, amaryar babanka, da ita wa da kanwa ne, dan uwa ba wasan banza tsakaninku, tsakaninka ita akwai aure. Eh, wanda zaka samu suna irin wannan wasan, ai kanwar baba ta ce, kaga suna kokowa a daki, suna goye goye, ya ture ta, ta ture shi, ya mata cakulkuli, ta mata cakulkuli. Kai ka akwai aure tsakanin su, ai baba ya kai kawar kanwa ba, ai halal, ai ba magana, ai kanwar baba ta ce, a bar wasan nan. An gane Allah ya ce kuma tafarki ne mara kyau munana. Idan ka ɗauki layin zina ka ɓata rayuwarka, ka ɓata lahirarka. Wa da alifa'ili haddan bi qauli ta'ala, Allah madaukin sarki bayan ya ce kada kusanci zina, to me yin zina sai da Allah sarki ya daura doka da hukunci da za a masa idan yayi. Allah ya ce azzaniyatu wazzani, mace mazinaciya da mazinaci namiji, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Allah ya ce kowanne a cikin su da macen da namijin, Allah ya ce kuma kowanne bulala 100. Babu wani haddi a shari'a da aka ce ai bulala 101. Haddi mafi kololuwa a shari'a shine haddin zina bulala 100. Ka gane munin abin kenan. Wa qala fi ma anzalahu min alquran, na daga cikin abin da Allah ya saukar wa manzo Allah a Qur'ani, wa nasikha lafzuhu duna hukmihi, aka goge lafazin gashi da Qur'ani ba ma karantawa, amma kuma hukunci na nan a shari'a shine wa shaykhu dattijo, wa shaykhatu da dattijuwa. Kenan abin da ake da sheku a nan ba tsoho ba, wanda ya taba yin aure ko mun kankanci shekarunsa, da wanda ta taba yin aure ko mun kankanta shekarunta, idza zana ya Allah ya ce idan suka yi zina su biyun, Farjumuhuma, Allah ya ce ku jefe su har su mutu, albattatu har su mutu, nakalan min Allah, wannan narko ne daga Allah. Sakamakon abin da suka yi ne Ubangiji ya saka musu daidai da abin da suka yi. Wa qala fihi rasul, annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yazni zani hina yazni huwa mu'min, mazinaci ba zai taba yin zina a lokacin yana mumini ba, bai isa ba. Ibn Taymiyyah a cikin Al-Fatawa al-Kubra ya fassare da wannan abin yake faruwa. Yace idan mutum yazo zai yi zina, sai Allah sarki ya zara, ya sa a zara imaninsa. Imanin naka za a cire. In kana da imanin ai ba za ka yi zinan ba yi. Idan aka cire imanin sai a ajiye a gefe. Idan ka gama zinan naka, Ibn Taymiyyah ya ce sai a ɗauki imanin sai a miyar maka. To kuma duk abin da ya fita to baya komawa duka. Duk abin da kai barin sa to ba za ka kwashe shi duka ba. Da haka idan imanin kaso 100 ya fita, sai ka yi sa'a ka samu kaman kaso 60. Gobe idan ka sake 60 din ma sai ya koma 50. Jibin ka sake, sai a wayi gari zaka na ganin tun kana yin zinan kana in ka gama ka dan ji wani ranka a ɓace, me yasa ma, me kai ni, me yasa ne, kana dan ji ranka yana ɓaci. Za a zo a wayi gari in kana yi ma baka jin komai. Idan kamun ka sa yarinya a ɗaki ko kamun ka kai ta hotel, sai ka faki idan mutane, ka faki idan mutane, baka so a gan kana jin kunya. Za a zo a wayi gari zaka na ganin abin ma kaman fashion ne, kaman kwalliya ne, kwalliya ne, kaman fashion ne. Akwai wani bawan Allah da kamar shekara 10 aka yi ban labari, yace akwai wani abokinsa, yace malai ina so ka samu lokaci da Allah ka mai nasiha. Yace wallahi yana da wata doka. Allah mai sarki ya ba baban shi arziki, baban shi mai kuɗi ne matuƙa da gaske. To sai zama a ƙa'idarsa shine a kullum sai ya zina da yara uku. Kuma a zinan da zai yi budurwaye yara yake nema 'yan ƙasa da 20 years. Duk lokacin da ya zina da yarinya to sai ya ƙwace pant ɗinta. Sai ya ƙwace pant ɗinta, pant ɗinta sai ya ƙwace. To abin da ya ɗaure min kan shine me yake da pant ɗin? Sai ce wallahi malam wai so yake lokacin da zai yi aure shine zai tuba. Zai irga ya ga adadin 'yan mata nawa ya zina da su a rayuwarsa. Kagan yana rubuta zai iya manta wata ne bai rubuta ba yi. Amma baki isa ba, in dai kika zo wallahi dai ki tafi ba pant. Yanzu da Allah wannan ba ya ɗauki abin kamar wani kwalliya ba, har wani alfahari yake so wai kafin ya aure ya ga nawa yayi. Zunubin zai irga fa, zunubin ma na zina wai sai yake so irga. Yana alfahari shi yayi zina da mata 200, mata 100 kaza, mata kaza. To kaga wannan imanin ne tun ana zarewa kaɗan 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 aka wayi gari imanin gaba ɗaya ya ɓare. Da haka sai yake gani abin ma kaman wani abin burgewa ne. Allah ka tsare mu, ka tsare mana zuriyar mu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam masu ila azamu dhanb. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce ya manzon Allah wai a cikin zinubai, a cikin laifi, wani laifi yafi girma yafi muni a wajen Allah? Manzo Allah sai ya ce antu zaniya bi halilati jarika. Manzo Allah ya ce kayi zina da halalin makwabcinka, matar makwabcinka kayi zina da ita. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa duk mutumin da ya yadda ya haɗa makwabtaka da kai katanga da katanga, alama ne cewa ya yadda da kai, ya amince da kai, ya nutsu da kai. Ra'ayi Ali Usman? Idan yanzu ban yadda da kai a matsayin makwabciwa, zan bar maka anguwar. Kare mutunci na da na zuriyata ya fi min gida a anguwar, ko da wace irin anguwa ce kuwa. Zuriyarka ta fi ma wannan. Amma mutumin da ya haƙura ya zauna da kai, ya baka amana na ga katangarka ga katangarsa, yana nuna maka cewa fa zai iya haƙura, zai iya tafiya ya bar iyalansa da kai a matsayinka na makwabci dan kana kusa da su. Haka ne? Amma wanda ya aminta da shi kuma sai ya zagaya ya ci masa amana. To manzo Allah ya ce wannan zunubin a cikin zina yafi kowane zina muni. Malamai sukan ce bayan wannan akwai zunubin zina mafi muni, shine kayi zina da wadda Allah ya haramta aure tsakaninka da ita. Kayi zina da mamarka ko yarka ko ƙanwarka ko matar babanka ko ƴar yayanka ko ƴar ƙanwarka, duk dai wannan dangi guda taran da Allah ya lissafa, in kai zinar ɗaya daga ciki, Allah ya yi ma tufin alatsi na albarka. Allah ya sa mun gani. Da haka laifi ne mai girma. Hikmatu taharimihi, to me yasa Allah ya haramta zina? Kai ya ce Abin ai na ga ni ma zan dan samu relief haka dai, ita ma zan bata kuɗi ko. Min al-hikma fi tahrimuz zina, malai na daga cikin hikimar Allah wajen haramta zina, al-muhafazatu ala taharatil mujtama' Islami. Allah ya tsaftace mana inda al'umma ke rayuwa. Yanzu misali, kawai muna karatun nan, kawai sai wani ɗan shege ya shigo, sai aka yi sa ina kan magana akan ɗan shege, da Allah zai tsarku ba zai tsarku ba? Daga lokacin da ake magana sai wani ya ce Allah da ikonsa, mu dai fa a unguwan nan kowa ya san ubanninmu. Yanzu yaron ya zai ji? Kuma sannan zaman su a cikin al'umma yana ƙara tarwatsa al'umma, saboda idan aka samu wani ɗan shege, idan bai fahimci cewa ba a ba su fatawa mai kyau cewa ɗan shege bai da laifi ba, in ya ba Allah aljanna zai shiga, bai sami irin wannan fatawar ba, ya samu fatawar da ake ba mu da cewa ba ɗan shege ba aljanna, to sai ya ce to yadda aka ɓata masa rayuwa sai ya gudu ya bar uwarsa, shi ma ya je ya ɓata wani rayuwar, ko kuma wani ya kashe uwa. A da a binciken da masana suka yi, na daga cikin abin da yake sa yaro ya kashe uwarsa shine akwai uwa ta haifi yaro ta cikin shege. In yaro ya girma abin ya dame shi sai ya kashe uwar kawai, saboda ta ɓata masa rayuwa. Allah sa mun fahimta. To malai ya ce shi yasa Allah yana so ya tsaftace al'umma ne, zama wani a ga baban wani, wani ma wani ne babansa, a wannan kowa da babansa, al'umma ta zama kowa an san ubansa. Wasiyanatu aradul muslimin, ana so kuma a kare mutuncin musulmai. Yanzu bawan Allah nan mamashi lokacin da ta yi abin nan shi bai sani ba, kwartan lokacin da suka yi da uwarsan shi bai sani ba, aka samu cikin shi bai sani ba, aka haife shi bai sani ba, ya girma bai sani ba, sai da ya girma ya samu wannan labarin kaman aradi. To sai zama duk wanda ya gansa baya ganin shi da mutunci. Yanzu kaga gashi dai musulmi ne mai wa Allah sallah, amma mutunci shahidan al'umma ya zube. Kai kuma da kai wa yarinyar cikin shege ta aifu, duk lokacin da komun tubanka idan aka ka zuciya za ce wannan kwarto ne mai murabus. Eh, ritaya yayi, yana da yara biyu a layi, yara uku a layi, yana da ɗa a layi. To sai ga duk yadda kake da kamala mutuncinka ya zube. In ka zo wajen da ba a san ka ba, kana kasa bunjima da fula har ka ɗaura su alkyabba, ka sa rawani, kai gashi nan cikakken mutum. Idan aka zo za a yi sallah, duk mutane za a ce a akramakallah bismillah, ko ashe ba a sani ba. Inda yanzu a faɗa abin da yake tsuliyarka, wani sai ya jawo ka wallahi. Idan ba a jawo ka ba yana sallah mana Allah Allah ya sa dai Allah ya karɓa, kai wani yayi sallan ma sai ya kuma gida ya sake sallah. Kaga mutuncin ka kake zubarwa a cikin al'umma. Idan kana ganin mutuncin nan ba komai ba ne, to mene dan ba ganin da mutunci ba, to sai me? Ni ba dama saurayi ba ne, dama ni ba dan iska ba ne, dan ba ganin da mutunci to me? Ina ruwa da mutuncin? Mutuncin ya daɗe bai mutunci ba. Akwai ran da zaka neme shi ka rasa, kuma zaka zubar da hawayenka. Wallahi kana kallo zaka nema ka rasa ka zubar da hawayenka. Akwai tabiyar Allah da in na ganta har yanzu sai na kamar na zubar da hawaye. Ina primary 5, tsautsayi yasa ta yi cikin shege. Babanta kuma ya ce wallahi ba za a zubar ba. Mamar ta yi ta yi, baban ya ce in aka zubar da cikin na abakacin auren uwar. Kuna ganewa? Ya ce wa ya ce ta je ta yi? Ta je ta saba wa Allah ta yi zina? Ni in yadda a zubar da cikin kisan kai? Kuma cikin tana ta ɓoyewa, tana ta ɗaura zani, sai dai kwata biyar aka gani. Amma uwar ta sani ɓoyewa ta yi. Ya ce wallahi ba za a zuba, bari kawai ta haifa. Wani abin da zai baka mamaki, ɗan da ta haifa yanzu ya gama secondary school, matar har yanzu ta kasa yin aure. Idan mutum akwai wani bawan Allah da ya zo yana santa, aka ce mishi bazawara ce, ya zo yana santa har zai aure ta. Wani abin da zai baka mamaki, ana gobe aure, ka sa akwai ƴan gulma ai. Wani BBC ya je mai rahoto. To me ribar sa dan Allah dan Annabi? Wallahi har ta tsufa masa ido. Matar da dai kaga a makaranta lokacin muna primary 5 tana JSS, tana SS1 a Elkanemi, tana gaban mu da kusan shekara 5. Ai ba yarinya bace ai. At least sai dai ka neme ta kusan 45 46 years ba taɓa yin auren fari ba. Waye zai aure ta a haka? Eh, rayuwa ta riga ta ja. Aka nemo wani dan iska, wani dan shashaya aka ya zo shi ma zai aure ta. Ya ce ba matsala.
Ina inda yawa mata ni duk ma ina so ma zan riƙe ni ma nawa na yi. Amma wani abin da zai ba uwarsa ta ce ba zai auro mata wadda taɓa yin cikin shege ba. Gashi faɗanta fa lalatacce ne, amma kai ka ji fa, ka ji rashin adalci. Ita bata kalli bacin nata ba, ta kalli bacin ƴar wani. Haka auren nan ma ya zo lalace. Yanzu kaga wannan matar araduha mutuncinta ya zube. Duk yadda za ta yi ta mayar wa kanta mutunci ba zai yiwu ba. Ta shiga islamiyya, ta kullum da ƙur'aninta, wallahi, amma duk da haka ina abin ya gagara. Wa taharatu nufusihim, mala ya ce kuma sannan Allah yana so ya tsaftace mana zukatanmu ne. Me yasa malamai suke cewa zina tana kawo khabisatun nafs? Bahaushe yana cewa wai zunubi shu'umi ko? Idan ka kuskura kai zina su ɗaya a rayuwarka, mistake yasa kai zina su ɗaya a rayuwarka, to kai break record ɗin rayuwarka. Shi ɗan ba zai ƙyale ka ba. Malamai suka ce kowane laifi ɗan adam yana da saurin ya bashi in yayi ingantacciyar tuba. Laifin da yake da alaka da sha'awar da ke jikin rai yana da wahala ɗan adam ya bari. Ita sha'awa da muke gani, sha'awa wani abu ne a jikin ranka ai. Inna nafsa la'amaratun bisu. Ranka tana son saba wa Allah. Ita kuma sha'awa wani abu ne a jikin jininka, a jikin jikinka. To duk lokacin da sha'awar ta dame ka, idan baka samu ka yi ta ba, ka sauka da sha'awar ba, zaka ji kamar zaka tabu. Shi yasa mutanen Annabi Lut Allah ya ce wa innahum lafi sakratihim yamahun. Allah ya ce a cikin mayansu suna ta dimaucewa. Kawai da suka ga Larabawa farare su gida Annabi Lut, kawai suka ga nan fararen maza za su yi luwaɗi da su. Suna ta suka to suna tangadi kaman hankalinsu baya jikinsu, saboda kawai suna so su yi luwaɗi sun ga fararen Larabawa. To idan sha'awa, idan mutum ya taɓa yin zina, idan sha'awa ta dame shi, kiɗimewa yake. In bai yi zinan nan ba hankalin shi ba zai kwanta ba. A lokacin da yake ganin yayi zina hankalinsa ya kwanta, kuma ya ƙara dilmiyar da kansa cikin masifar zina ne. Amma a lokacin da bai taɓa yi ba, sai ka samu duk yadda abin zai dame shi zai ɗan yi wani azumin sa, an gane ai, ya ɗan wani azumin sa, ya istighfarin sa, haka ya kance kwarkumawa, ya yi da ciki, haka da ya ta fama dai har bacci ya kwashe shi ne. Eh, su sun gane abin da ke faɗa ai. Eh, sai sun gwada gaskiya. Eh fa. Eh? Oh, jama'a ta ne? Allah sarki. Ai ina yin su ni ma ai. Allah, mara ina yin ku fa sosai. Ina yin ku. Kuma kuna yi na? Oh, kuma kuna yi na? Allah sarki, suna yi na suka ce ni wa. Ya, kai ma kana yi na? Sosai? Ni ma ina yin ku fa. Sau ya gani kowane karatu sai na yi naku daban. Da haka to zina za ta dame ka. In ka taɓa yi kullum kana cikin tunanin za ka yi ne, bari ka yi ne, za ka yi ne, bari ka yi, za ka yi. Kuma tana da wata bala'i. Wato idan ka kai zina, malamai suka ce tunanin ka rikicewa yake. Kawai ka riƙe wannan. Duk mazinaci ka tambaye shi zai tabbatar maka wannan abin da zan faɗa. Idan yanzu kai kana da matar aure, matar ka fara ce. Kawai zaka ji idan kana da son bakar mace sai ka ji kana so ka auro ni. Kun fahimta? Idan da matar ka baka ce, yanzu kuma Allah dan kawo wadata, sai ka ce wace kala kake so ka aura? Fara. Haka zaka rayu. Shi mazinaci matsalarsa, shi ko ba haka ba ne. Idan ya yi zina da faran mace, sai ya ce to kuma test ɗin baka ya yake. Kun gane ajab. Idan yayi da baka sai ya ce to kuma ko dogaye ya suke? To sai ya nemo kwartuwa doguwa. Sai to kuma ko gajeru ya suke? Sai yasa zaka ga kalan matan da zai kullun tuna to kwalwarsa sai ta rikice. Kullun kawai a wannan kalan, a ban yi da wannan kalan ba, a ban yi da wannan kalan ba. Shi yasa amma musulunci sai Allah dan ya kwantar ma hankali, sai ya ce dan kai mata guda huɗu sai ka haƙura. Duk jarabar kai ka haƙura. Malamai suka ce a wannan mata guda hudun duk wata sifa da ɗan adam yake buƙata yana cikin mata guda hudun nan. Idan fara ce a cikin hudun nan zaka yi, idan baka ce a cikin hudun nan zaka yi, idan doguwa ce a cikin hudun nan zaka yi, idan katuwa ce a cikin hudun nan zaka yi, idan kankanuwa ce a cikin hudun nan zaka yi. Duk abin da kake so na sifa a cikin wannan mata hudun akwai su, zaka iya hadawa. An gane? To amma shi mazinaci fa hankalin shi ba zai kwanta ba. Yanzu ya ce wannan kalar bai yi ita ba, Wannan kalar bai ita ba. Wani ma sai ya ce kai, shi kuma sai yana so ya ji ya wadodi ya wadodi suke. Allah, wai kowace kala yayi, wai bai san wadodi kuma ya suke ba. Ajab. Shine bala'in zina din ai. In ka kuskura ka fara, Allah ne kadai zai dawo da kai. Allah ya san fitinar shi, sai Allah ya ce wala taqrabu, kar ka je kusa. In ka shiga din fitar ka zai baka wahala. Sai Allah ya taimake ka. Allah ka tsare mu. Malai ce ibqa'u wal ibqa'u ala karamatihim. Allah madaukin sarki yana so ya wanzar mana albarkar da Allah ya ma. Kowanne da kake gani Allah ya masa wata karama ta musamman, wata kariya ta musamman. Wannan maniyin da kake gani yana zuba a jikinka, ‘'ya'ya masu rai irinka irina, a kowane dif'a, a kowane zuban mani, ‘'ya'ya wadda za su iya zama ‘'ya'ya haife su 700,000 suke fita. Wannan abin da kake gani na maniyin nan, Allah maɗauki sarki yana halittar sa ne a daga cikin sinadarai mafi kyau a jikinka, jininka mafi clean. Shi yasa tsafta mafi tsafta tana cikin maniyi. Tsafta iya tsafta tana cikin maniyi. Wannan abin da Ubangiji ya gama ɗawainiyan nan aka tace shi tsakanin nama da namanka, aka tsatso sinadaran da za a yi shi, aka gama tace shi, aka wanke shi, aka inganta shi, aka baka adadin da sun kai 700,000 a fitarwa ɗaya, dan a cikin su da a samu wanda zai zama ɗa dan ka samu zurriya. Amma kai ka je ka zuba a inda Allah mai sarki ya haramta maka. Annabi ya ce idan kana neman mara kunya na ƙarshe, ka samu wanda zai tuɓe, ya samu mace ba matarsa ba kuyangarsa ba ta tuɓe a gaban Allah, ya keta alfarmar yarinyan nan. Wannan shine mara kunyan ƙarshe a tarihin duniya. Wanda yafi kowa worse shine da yake neman matar aure. Wannan asalin fasiki kenan. Hijabin da ta cire, ko gyalen da ta cire, rigar da ta cire, zan da ta kunce, kayan da ta cire, mijinta na aure ne ya siya mata. Kai kuma ka zo ka cire ka ajiye a gefe, mijin ya siya mata don ta rufe, kai kana fasiki ka zo ka buɗe abin da wani ya siya don ta rufe, mijinta na aure. Efa, to yasa ma da yake cewa shari'a tana so ta kare mana kimar mu ne. Sannan wal hifaz ala sharaf ansabihim. Allah masarki na so ya tace mana tsatsan mu ne. Waye babana? Wani. Waye babanka? Wani. Waye babanka? Wani. Waye baban? Idan amma shari'a ta bar ƙofar zina, a da a jahiliya an yayi. Idan uba yana da gida sai ya shago a bakin ƙofa. Dan ya shago a bakin ƙofar gidansa, sai yash ta zo ta buɗe shagon. Shi uban yarinyar a jahiliya kafin zuwan manzon Allah, gwargwadon yadda kwarata suke taruwa a ƙofar ɗakin yassa, gwargwadon da ya zo majalisa zai na bugun ƙirji. Ya zama mutum 20 na bari suna jira, mutum 10 na bari suna layi. Shi wannan uban ai alfahari ne ai. Yarinyar idan ta samu ciki, to duk wayannan iskan sai su taru lokacin da za ta haihu. Ana da hanyoyin tabbatar da ɗama waye a cikin su ubansa. Su kuma alfahari ne a ce ai wannan ɗanka ne ma. Idan uwar ta ga dama sai da ce wani na zaɓa ya zama baban yaro, kai kuma shikenan sai ka shirya liyafa a yi party a cikin mutum 180 ka ci wina. Idan uwar ta ƙi zaɓa sai a kira alƙafa. Ƙafa su ne da suke ƙwararru wajen sanin halitta, sai su kalli hannun yaron, yatsun yaron, idansa, ƙafarsa, ce kowa ya layi, kuma kowa sai ya zo ya layi, ya wanka ya sha gayi, ko za a ɗauke shi. Shi ɗanka ne. Shi kuma shi kenan sai ta murna an ba shi ɗa. A haka sai 'ya'yan shegu suka yawaita a cikin Larabawa. Shi yasa hadisin Huzafa ya ce, Abdullahi bin Huzafa ya ce, ya Sulaiman abi, manzo ya ce abuka Huzafa. Yana kullum ya tambaye mamarsa waye babana, tana cewa ka kwantar da kai dan aure ne. Waye babana? Ce ta ce kwantar da kai dan aure na faɗa maka. Rana ɗaya annabi da ya fusati na ya ce manzo ya ce ku tambaye ni komai sai na gaya muku. Abdullahi bin Huzafa ya ce ya Sulaiman abi, annabi ya ce abuka Huzafa. Kawai mamarsa ashe tana jikin masallaci tana ji. Kawai ta fashe da kuka.
Tace yanzu kenan da ni ma irin wannan aika aikar da aka yi a jahiliya nayi na haifo, kaga ka tuna min asiri a cikin mutane kenan? Ana yi kenan, amma tsatsan manzon Allah clean tsatso ne. Haka al'umma take tarwatsewa. Idan har aka buɗe ƙofar zina, sai a kasa gane waye uban wannan, baban wannan waye, a kasa ganewa waye baban wannan, a kasa ganewa. Ma yasha wasu fa'u arwahihim, kuma sannan a tace mana rayukanmu. Kai ka san baka saka wani a gidan wani ka ɗaura wani wahalarsa ba. Kamar shekara 4 wani yaro ya auri wata yarinya. Shi yaron ashe lokacin da ya auri yarinya tana da ciki, amma mamar yarinyar ta ce yarinya kar ta faɗa mishi. Sai wani bai ɗaure wa yaron kai, bai taɓa aure ba, saurayi ne nan fa tsallake. Sai duk lokacin da ya zo zai mu'amalanci yarinyar, sai ya ganta da wani ɗauri a nan, wani ɗaurin zani mai faɗi a nan. Sai ya ce me wannan? Sai da ce tana da zuguda ne. Kusa zuguda ba? Tana da zuguda ne. Ai ba daɗi kana mijina ga zuguda, ya ce a'a, to wace irin zuguda ce ne da ba za a kunci ta ba? Ni kan ba na riga na aura ba. Ai in ma da zugudan ka na riga na aura, ai na auri zuguda kenan ai. Eh, ya zan yi to? Ai Allah ne ya jarrabe ni. A shi yarinya ciki ne da ita. Yarinya karama wallahi, shekara ta ko 16 17. Shikenan miji sai yarinyar ta sai ta gaya mara, ta ce kai haƙuri tsakani da Allah, kaji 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 abin da ya faru. Sai ya ce to yanzu ni matsalar shi ne kuɗi na da na kashe na aure ki shine kawai matsala ta. Sai ta gaya mamarta, mamarta ta gaya mu. Sai na ce a kira yaron. Aka kira shi, yaro ƙarami shi ma. Yanzu muka zauna sai na ce mishi me ya faru? Ce wallahi malam kaji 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 kaji. Nace baka sani ba? Ce wallahi ban sani ba. Sai nace ke yarinya cikin nan na waye? Sai nace na wani yaro ne. Shi kuma yaron da ya cikin tsakanin layin su yarinyar da layin su wanda ya cikin, kamar daga layin nan zuwa layin nan ne, kamar wannan layin da layin bayan ne. Nace to aje a kira shi. Aka je aka nemo shi. Da ya zo sai nace masa ka san wannan yarinyar? Ce eh na san ta malam. Ce tsohuwar asuwar ka ce ko? Ce eh wallahi malam. Sai ce ka san abin da ka ajiye? Ya ce a'a. Ya ce bai taɓa haɗa ka da ita? Ce so ɗaya ne malam. Ta yi kwantan abinci. Talla take, tana tallan shinkafa da wake. Ta ce in ta je gida mamarta za ta dake ta. Very small girl. Sai ta ce min tana son ba ta 1000 don Allah ta cika ta kuɗinta. Ni kuma a wajen mu take sai da abinci. Sai na ce ta gaskiya ba zan baki 1000 ba sai in zaki taimaka min. Shikenan ta ce ai ni ma taimaka, sai suka taimaka juna. Sai wannan matsalar ta faru. Shi yaron wallahi har ma ya bai ɗauka abin wani abu ya kai har ga haka ba. Shi malam so ɗaya ne fa ka challenge, to ina ruwan Allah kuma. Ai kai shuka idan makarwa ne kawai da ci aka yi. Yace yanzu mijinta ya ce bai yadda ba, ya za a yi? Yace wallahi malam ni kuma mijinta ya sake ta wallahi ba zan aure ta ba. Ka kaji fitina? To amma sai mijin ya ce min malam ni yanzu fa kuɗi na ne matsala ta. Nace bawan Allah kai haƙuri ka rufa ma yarinyar nan asiri. Auren ku a musulunce yayi. Amma shi wannan yaron ga ubansa ya yadda za ka tsaya mu'amala ita daga yanzu. Sai ta haihu aka ɗauki ɗan shi aka bashi, sai ku ci gaba da mu'amalar ku. Yanzu kaga wannan ba dan Allah ya sa cikin ya dan bayyana ba. Idan cikin sati ɗaya sati biyu matan ma ba san tana da shi ba, to sai a kawo maka ɗan wani ka mai makaranta, ka mai kayan sallah, ka mutu ka bar miliyoyi ya gada. Kuma asali uban shi yana can wani wajen daban. An ɗaura maka wahala. To shi yasa malik cewa wasafai arwaihim, shari'a tana so ta tace rayukan mu ne, zama ba ɗaura wa wani wahalar wani ba, ba ɗaura wa wani hidimar ɗan wani ba. Haddu zina, malik ce haddin da ake wa mazinaci yaktalifu bi ikhtilafi sahibihi. Haddin zina na bambana canzawa daga waye yayi zina. Fa in kana zani ghayra muhsin, idan zaman to wanda yayi zinan bai taba aure ba a rayuwarsa, wa wallazi lam yasbiq lahu an tazawwaja, Shine wanda a baya bai taɓa yin aure ba, zawajin shar'iyyan, aure na shari'a. Khalafi bi zauja, a cikin auren da kuma ya cika ƙa'idar shari'a ya keɓance da matar, wada'aha fihi, ya tara da ita. Kenan sai mu ce idan namiji ya auri mace, ko da auren da ya ce ƙa'idar shari'a ne, bai tara da ita ba sai ya sake ta, in ya je zina to ba za a jefe shi, bulala za a masa. Amma idan ya auren da ya cika ƙa'idar shari'a ya tara da mace tarawa ta shari'a, to za a jefe shi. Fa innahu yujladu mi'ata jalda, malai ce za a mai bulala 100, wa yughrabu aman an baladihi, kuma za a kore shi a garin da yayi zinan koran shekara ɗaya. Wannan koran malamai suka ce yana da amfani da yawa. Idan aka kore shi an ɗauke misali a idan mutane. Yanzu wanda zai na kallon shi, a wani yayi kaza, yana tafiya ɗaga kafaɗa. Yanzu misalin da wani zai gani a wajen shi yayi shi ma, to an ɗauke wannan misalin. Kun ji ɗaya? Idan aka masa bulala aka masa duka, gaba ɗaya danginsa ya sa su a kunya. Ƙaninka ne ka zo wucewa, kawai sai ga mutane kana zuwa wucewa ka ji an yi shiru. Magana fa ake, ana taraha kana shawo kwana, sai ka ji an yi shiru. Eh, da ka ɗan wuce sai ka ce ko jiyon da zaka sai gone haka. Me yake nufi? Ga yayan shi. To amma lokacin da baya garin, ku ba kwa ganin shi a matsayin wanda ya ja muku abun kunya. An gane? Kuma mutane da wuri za su manta. Amma daga an gan shi za a tuna, daga an gan shi za a tuna, sai kuma abin ya ta shafar ku. Amma daga baya nan wata ɗaya shi kenan za su manta. To shari'a sai ya ce wannan saboda kada a ɓata wa dangin shi jini, a ɓata musu mutuncinsu. Wazaniyatu ghayra muhsina, malai ce ita ma mazinaciya wadda ba taɓa yin aure ba, mithlahu, irin abin da aka masa shi za a mata, illa anna taghribuha in kana yusabbibu mafsadatan fala tughrab. In ya zamanto in an kore ta a gari za ta samu dandalin karuwanci, to ita ba za a kore ta ba. Amma idan a da umara abin da suke shine, idan za ka samu wani shugaba zai kori mazinaciya, kamar nan akwai gwamnan garin nan, an gane? A Damaturu akwai gwamnan Damaturu, wanda dukkansu gwamnan na musulunci. To sai idan aka samu mazinaciya nan bayan an zane ta, to sai in haɗa ta da wakilai, sai a ɗauke ta, sai a kai ta a sa ta a hannun wancan gwamnan. Zai dinga kula da ita, abincinta, kominta, a nesanta ta da duk wani wadda ake tunanin wani abu zai iya haɗa su, dan a cire mata tunanin abin a ranta. Wadda suka taɓa yi da ita daga sun ga juna za su tuna. In dai ka taɓa zina da yarinya ba, ko shekara 1000 kai kuna haɗuwa za ku tuna. Kana ganin ta za ka tuna, tana ganin ka za ta tuna. Ta yi aure ma ta haifa ma tana ganin ka za ta ce ga wanda ya fara ɓata min rayuwa. Za ta tuna. Shi yasa musulunci ya ƙi yadda a idan ka saki mace saki uku da ta gama idda, ba a yadda kowa ya kuke yi ba. Ba a yadda kuna kibiya kuna magana wallahi yaron zazzaɓi ne yake damun, sai ka zo gidansu iyayenta sokayi sai a ce ku je ɗakin zaure, wallahi yaron zazzaɓi saki uku ba. Ai daga yaro na zazzaɓi, zazzaɓi zai ƙara faruwa. Wallahi sai uwar a ce ta fara zazzaɓi. To dama ai an san juna ai, ba wani abu sabo ai. Tana ganin ka za ta tuno abin da ya faru a da, kai ma haka za ka tuno, ka gane ai. To shedan sai ba da gudunmawa, shi yasa aka iya yadda. Malamai suka ce na daga cikin aikin alwali a aure, sai ka kira alwalinta, ta kira alwalinta ta ce ka gaya wa Abubakar ɗansa yana zazzaɓi. Alwalin sai ya kira ka, sai ka ce to alwalin, sai a kawo alƙalin alwalin yaron ta koma, sai ka zo ka ɗauki yaron ka kai shi asibiti, an gama magani ka kawo shi ka ba alwalin, alwalin ya ba ta yaron da maganin. Idan akwai wani matsala ta gaya alwalin ya gaya maka, ko wani ƙaninta ko wanta, amma ba a yadda kai kuna magana ba, musamman malamai suka ce in ta yi aure ma tana gidan wani, ko yara miliyan kuka haifa, ba yadda kuna magana ba. Ana ba ku labarin wadda kullum sai ya kai ta hotel ba? Anan da ba ku labari tsohon mijinta. Ta ce tunda ta yi aure tana gaisa da tsohon mijinta, kawai suka tuno abin da suke yi da kullum tana gidan mijin sai ta bi mijin, sai ta bi wannan tsohon mijin nata hotel suna zina.
Shi a ɗora kenan role nashi ko bayan.
Ko bayan aure sai ya play role. Ai shi yasa ai nauyi Allah ya daura masa ai. To shi sama da yake cewa idan Aka ga akwai barna za ta faru babba, to sai kar a kore ta. Allah yana cewa azzaniyatu wazzani, mazinaci na mace da mazinaci namiji, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Kowa a cikin su Allah ya ce ku zane shi bulala 100. Wal qawl Ibn Umar radiyallahu anhuma anna nabiy sallallahu alaihi wasallam daraba wa gharraba. Abdullahi dan Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an zane mazinaci kuma ya kore shi. Wa anna Abubakar daraba wa gharraba. Sayyidina Abubakar ya sa an zane mazinaci ya kore shi a gari. Wa anna Umar daraba wa gharraba. Sayyidina Umar ya sa an zane mazinaci ya kore shi a gari. To wa in kana abdan, amma idan wanda ya zinan bawa ne, jalada 50 jalda, za a zane shi bulala 50 ne. Fa alaihi nismu al muhsanati lil azab. Da haka za masa bulala 50 ne. Walam yughrab, amma shi ba za a kore shi a gari fa. Lima yudayyi min huquqi sayyidihi min khidmatihi lahu. Abu da fari shine idan aka kore shi a gari, uban gidansa hidimar da yake masa za ta tsaya. Abu na biyu kuma bawan zai samu hanyar guduwa. Dukiya ce da kuma an ba da dama ta gudu. To sai aka ce an zane shi ya zauna ya ci gaba da hidima. Wa in kana zani muhsinan, idan ya zama to mazinacin wanda ya taɓa yin aure ne, aw muhsinatan, ko wadda ta taɓa yin aure mace, rajama bil hijarati hatta yamut, za a mai jifa da duwatsu ne har sai ya mutu. Ita ma haka za a jefe ta sai ta mutu. Lima kana yutla wa nusika, malai ce dan saboda da ana karanta cikin Qur'ani amma Allah ya goge. Ash-shaykhu, wanda ya taɓa yin aure namiji, wa shaykhatu, da dattijuwa da taɓa yin aure mace, idza zana ya, in sun yi zina, farjumuhum albattatu, Allah ce ku jefe su har su mutu. Nakalan min Allah, wannan narko ne na laifin da suka wa Allah, doka ne daga Allah. Wallahu azizun Hakim, Allah mabuwayi ne kuma mai hikima ne, ya san me yasa ya ce a jefe su har su mutu. Malamai suka ce mai hikimar
Yanzu bulala ba yi bulala ba yi jifa na akwai matsala ba.
shi yasa muke shan wahala yi. Da ana shari'a la yanzu wallahi matanka huɗu, Allah matan shi huɗu. Lokacin da Annabi Isa zai sako a fara yin shari'ar musulunci, manzo Allah ya ce tuffa, a wata riwaya apple, a wata riwaya rumman ƙwaya ɗaya, manzo Allah ya ce zai ishi mutanen duniya gaba ɗaya. Wallahi alazim, kada ka fata to yanzu daga China ta ina za a jeho shi Najeriya. Annabi ne ya faɗa, ka ja bakinka kai shiru, kada ka tsaya tunanin daga China ya za a jeho shi Najeriya. Annabi ne ya faɗa, an kace ƙarya ne, wallahi ka zama arni. Shi Allahn da zai kawo lokacin, Allah ya san yadda tufan zai zagaye duniyan. Ai Allah ne zai yi ba? Shi Allah ya, Allah ne mai duniyar ba? To shi Allah ya sai da tufan zai zagaye duniya. Manzo Allah ya ce za a wayi gari ka ɗauko zakakka a buhu kuɗi ka zo ka ba wannan, sai ya ce ni ma ga tawa nan a zaure, na cire ta tabar cikin dukiya ta miliyan 10 ne gashi nan zakka, na rasa wanda zan bawa, dan Allah haɗa ka je ka nema mai ce ni ma ina neman mai karɓa, sai ku fita da kuɗi a buhu, wanda za kana so ka ce ni ma ga tawa, sai ku zagaye gari ka ku rasa wanda zai karɓa, saboda kowa Allah ya bashi arziki. An dina saba wa Allah, Allah sai saukar wa ƙasa albarka. Allah zai ce wa ƙasa ki fitar da duk arzikin da na ajiye a cikin ki. Gwamnoni a baya da suka yaudare mu suka ce shari'a shari'a shari'a, ai ba da suke gani sun yaudare mu, wallahi azim da an yi wannan mai matsalan tattalin arziki wallahi ba zai faru ba. Mu muna da yaƙinin Allah ba zai kawo wannan abun ba. Inda ana shari'ar musulunci ba wani matsalan wani an riga recession shekarar mu huɗu muna recession, ba mu fita, foreign exchange, foreign account din mu yayi collapsing, wayen mu yayi collapsing, gangan mai ta faɗi, an yi budget akan wane ne, supplementary budget, budget din ƙarya, kuɗin da babu, duk ba za a yi ba. Wallahi za a yi budget da kuɗin a ƙasa. Wani ba budget din ƙarya ba ne? Na ƙarya ne mana. Babu, ana maganar 10 trillion, 5 7 trillion, babu biliyan 10 account aji. Eh, an buga akan gangan mai na kaza, revenue za a karɓa hannun mutane kaza, za a yi waye. Wallahi da ana shari'a musulunci, wallahi malam, da kuɗin za a yi, kai ma baka bukatan gwamnati ta ma wani abu. Allah zai dinga baka kaman zaka mutu. Haka manzo Allah ya faɗa. Idan ana bin Allah, shi yasa muke shan wahala, ba za mu daina sha ba, wallahi sai mun fama min ba Allah. Wani da aka ce shari'a musulunci sai tsorata. A'a, sai ka yi zina fa za a zane ka. Dan kar ka yin ne aka ce za a zane ka. Sai ka sha giyan za a zane ka. Sai ka yin za a jefe ka. Idan ka yi za a jefe ka, sai ka ce ba za ka yi ba, ina ruwan shari'a da kai?
Idan sai kayi za a ma bulala, sai ka ce tab dan kar a zane ni ba zan yi ba. Ina ruwan shari'a da kai? Duk fargiman nan fa daga barawo a yanke masa hannu, mazinaci, dan luwaɗi, mashayin giya, duk fa matsalar da ta fita mutane hankali aka ce shari'a an yanke barawo hannu, duk fargima anan take. Barawon ba zai ma yi satan ba dan arziki zai wuce da ba sai ya je ya yi satan ba.
Da aka ce za a yi ma Kiristocin sun fi gangami akan kar a yi fiye da musulmi.
So Akan
Sun fi jaddada cewa ba za a yi ba fiye da musulmi.
Ah, to ai su abin da yasa ai suna ga wani abu ne da bai shafa addinin su ba ai. Amma mu ai abu ya shafa addinin mu ai.
Eh, amma sai protecting nasu.
Sosai ma kuwa, sosai fa zai protecting din su. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wal amru rasulullahi bir rajmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da ayi a jefe mazinaci, wa fa'alahu, mazala kuma ya jefe mazinaci. Fa qara jabal ghamidiyya, Annabi ya jefe ghamidiyya. Wani da aka ce an jefe mazinaci sai ya ji kaman ya barar da rayuwarsa. Ita wannan ghamidiyyan to ta samu Annabi ta ce ya rasulullahi, na yi zina kuma yana da cikin shege. Annabi ya ce ina waliyinta? Ya ce ga. Annabi ya ce ka je ka riƙe ta kuma ka kyautata wajen kula da ita. A ba ta abinci mai kyau, a ba ta sutura mai kyau, a ba ta kaza mai kyau. Mazala ce don ta haifu a kawo ta. Ta haifu ta zo da kanta gaba Annabi ta ce ya mazala na haihu, ina yaron? Ta ce gashi nan. Annabi ce ki je ki shayar da shi har sai ya wadatu da nonon kin yaye shi. Annabi yana mata haka ta je ta tuba ne, Allah zai karɓi tubanta ai. Ta dawo da za su shawo kwana ta bashi wayin gurasa. Suka to yaro na cin gurasa, shi bai sani ba shi uwarsa za a jefe. Ya ci gurasan jefa uwarsa. Ta ce ya maza Allah ga yaron nan fa har gurasa yake ci. Annabi ya ce a je a jefe ta. Da aka gama jefe ta ta mutu. Annabi sai ya ce a samun ga wata gaban mata sallah. Sai na Umar ya ce ya Rasul atusalli alaiha wa hiya zaniya? Ya maza Allah za kamar sallah tana mazinaciya. Annabi ya ce ya Umar, tuban da ta yi da za a raba wa gidajen Madina gida 70 kowa sai ya shiga aljanna. Ba mutum 70 fa, sahabban Annabi fa, gida nan mutum 10, nan mutum 20, nan mutum 5, gida 70 ladanta da ta tubanta a raba musu kowa sai ya shiga aljanna. Kaga kenan ka yi laifin amma haddin kai riba ne a wajenka, saboda an tsarkake ka. Idan yanzu ba a jefe ka a duniya ba, kaji Allah ya sa a jefe ka a jahannama, ya zaka yi? Idan ba ma bulalan anan ba, kaji Allah ya ce mala'ika Allah mala'ika ya ma bulala. Mun barwazi. Kaga da Allah ya ce amma tun anan wallahi gata Allah ya maka. Amma ka yi dan wani jinyar ka, ka sha wani ampiclox ɗinka sati ɗaya biyu ka fara fita kasuwa. Gaba ka ce in Allah da ba zan sake ba wallahi bulala akwai zafi. Shikenan ka tuba. Wallahi aure ma zan yi. Da wannan dukan dikan wallahi aure zan yi. Ba an sama kayan aure ba? Wani fa da kuke gani wallahi yana da damar da zai yi aure kawai ba zai yi ba da tunda ya iya zina. Duk wanda zai kaga za ga yana zina a rayuwarsa zai iya riƙe mace. A zinan nan zaka bayar da 3,000, 2,000, 1,000, 500, 4,000, wani har dubu, wani yakan ba wa karuwa 100,000. Ya zina sama da haka ma. Duk mutumin da zai ɗauki 100,000 ya ba wa karuwa 100,000 yanzu a yi abubuwa sun hauka can nan ma, ai za ku ci abincin wata 4 kai da matarka. Shopping ɗin 100,000 a yanzu. Idan a da ne 100,000 shekara ka kana cinta bata ƙare ba. Wallahi kula da manufofin shari'a kenan, so take ta ba wa ɗan adam kariya, ba so take. Shi yasa Allah yake cewa walakum fil qisasi hayat. A cikin qisasi da ake da haddodin, Allah yana so ya inganta muku rayuwa ne. Dan karkayin ne, ai manufar ba wai kai a dake ka bane ake so. Amma ne dokar dan karkai. Shine manufar shari'a kawai, dan karkai ne. Malik yake cewa wa ma'izan, annabi ya sa an jefa Ma'iz radiyallahu anhuma, kaga Malik ce Allah ya yarda da su. Wayannan duka bisu bi sabon annabi ne. Wa rajmal yahudiyain la'anatullahi alaihima. Mazala ya jefa Yahudawa guda biyu su kuma Allah ya tsine musu. Abin da ya faru shine Yahudawa ne suka yi zina.
A bayan Madina. Sai suka zo gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cewa ya manzo Allah, an kama wannan da wannan sun yi zina. Sai manzo Allah ya tambayi Yahuda da suka kawo su. A cikin littafin ku na At-Taura, me Allah ya ce idan an kama mazinaci a masa? Ya suka ce abin da muka sani shine a nemi bakin gawayi, a shafa musu a fuska, a nemi igiya a ɗaura musu a kwankwaso, a musu alalo alalo taɓa kaka. Malabu, ka san alalo alalo taɓa kaka ba? Taɓa kaka? A ina ka gani? Yaushe ake? A ta ina ne? Daɗin asali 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 mene ake alalo alalo taɓa kaka? Eh? Biri ne? A ba biri ba ne ba ko? Eh? Biri ne? Ba da ba akwai wani mutumi ba? Yauwa yake zuwa yake alalo alalo, okay, asali biri ake ba? Eh, na? Wani mutumi ba? Eh, da yake ƙwarai da gaske sosai sosai yana sa bante. Eh. Na?
An yi wa wani mutum ne mai gadin kasuwa da je ya afka makauniya. To makauniyar da ta shafa shafa ta ji ba, ta shafa kai shi ta ji ba mijinta ba ne, sai ta riƙe shi dan
La ilaha illallah.
Daga ihu, sai makafin suka zo suka suka kama shi, suka mai irin wannan.
kewaye shi, Allo allo.
Eh, gaban shi da aka daura tsumma, aka daure igiya ɗaya a gaba ɗaya a baya, aka daure hannun shi ta baya. Makafin ne fa mazan aka raka shi har gidan sarki.
Hasbunallahu. Kaga to nan asiri? To sai suka faɗa haka, annabi sai ya ce kai, mazala sai ya ce ba haka ya kamata a littafin ba, ku je ku ka littafin naku. Suka kawo, sai annabi ya kira Abdullahi ibn Salam. Shi kenan ana karanto a taura, ana karanto, da aka zo dan wajen sai wani munafikin Bayahudi da aka zo da ayar, ina irin kai haka din ana karatu, da aka zo ayar sai ya rufe da hannu. Abdullahi ibn Salam sai ya ce ɗauki hannunka. Ya ɗauki hannunta sai ya ce ayi ya Rasulullahi ga ayar. Manzo Allah ya ce aje a jefe su ma, aka je aka jefe su. Na biyar, shuruɗu iqamatu haddi zina, haddi zina. Malai ce kafin a tsaye da haddin zina akwai sharuɗa. Yushtaratu fi iqamati al-haddi ala zinat ma yali. Malai ce kafin a tsaye da haddin zina sai an kula da wannan. Na farko, an yakuna zani musliman aqilan. Mazinacin sai ya zama musulmi mai hankali. Kenan idan yaro ƙarami yayi zina ba za a masa haddi ba. Sai dai a kai shi gaba alƙali ya ce kuma bulala 10. Kiriya ne. Eh, alƙali ya sa a mai kuma mare shi, mare shi, kawo min shi nan. In ka sake cire ma yarinyar mutane wando sai na zane ka. Munafiki, kuma ni bulalan nan. Alƙali ya zane shi, kar ka sake. Kuma idan mahaukaci yayi, to mahaukaci ba za a masa, saboda ai kaga babu alƙalami a kansa. Baligan sai ya zama baligi banda yaro. Mukhtaran da san shi yayi gaira mukre, ba wanne tsaya kan shi da bindiga ya ce idan baka yi zina ba sai na kashe ka. Idan tirsasa shi aka yi, to wannan babu komai. An tambayi Usaimin cewa idan aka tirsasa mutum aka ce in bai yi zina ba za a kashe shi, yayi ko kar yayi? Usaimin ya ce idan ya tabbatar da wanda ya tirsasa shi in bai ba zai kashe shi, to yayi. Bai da zunubi a wajen Allah. Mu nan abu ne da bai shafi rai ba. Amma idan wani ya zo ya tsaya kanka da bindiga ya ce idan baka kashe wannan ba sai ya kashe ka, Usaimin ya ce ka bari ya kashe ka. Saboda abu ne da ya shafi me? Rai. Annabi ke cewa rufi alqalamu an thalathatin. Allah ya ɗauki alƙalami kan mutane guda uku. Anis sabi hatta yahtalim. Yaro an ɗauki alƙalami akan sha siya balaga, wan na'imu hatta yastayqis, mai bacci ya siya farka, wal majnuni hatta yufiqa, mahaukaci ya siya dawo hayyacinsa. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce rufi ana ummati al khata'a khata'u. Allah ya ɗauke wa al'ummata mantuwa da kuskure. Abinda suka yi da kuskure Allah ba zai kama su da laifi ba. Wan nisyanu, abin da suka yi amantu Allah ba zai kama su da laifi ba. Wa mastukrihu alaihi, da abin da aka tirsasa musu Allah ba zai kama su da laifi ba. Na biyu, an yuthbita zina thubutan qat'iyyan, a tabbatar da zinar tabbatar wadda babu shakka a cikin ta. Wa zalika bi iqrari ala nafsi, kaman da kanshi ya zo ya ce alƙali na yi zina, kamar da Ma'is da Gamidiya suka ce ya manzo Allah mun yi zina. Wa huwa fi halati tabi'iyya bi annahu zana, Kuma yana cikin yanayinsa na ɗabi'ar safa, bai ji yayi wani shaye-shayen sa fa. Idan mutum ya zo yana tangaɗi, yana layi, yana maye, ranar alƙali ne. Alƙali? Na yi zina. Alƙali sai su samu waje ka zauna. Ka mai ruwa ya sha. Alƙali ya bar shi sai ya da hayyacinsa gaba ɗaya. Ya bacci ya tashi. Shi wani je kai sallah, an yi sallah fa, ya ɗauki buta ya sallah. Ce ka gane ni kuwa? Ce wallahi ban san ka fa malam. To Allah. To amma ka san ana ina kake? Ce wallahi wa ya kawo ni? Hatsari muka yi ne? Daga ina ƙarshe mai kai tunawa ya ce ƙarshe dai na san na je akwai ɗan wani waje bakasi hakan nan. Mukan ɗan ji haka wani lokaci mu ɗan huta. To daga nan ne dai kawai na je na huta a wajen sai na yi nan. Kina kaga duk abin da ya faɗa ɗazu bai sani ba. To duk abin da mutum ya faɗa a lokacin da bai sani ba, ba za a masa hukunci a kai ba. Au bi shahadati arba'ati shuhud udul, ko kuma a samu shaidu mutum huɗu adalai, bi annahum ra'awhu, su ce mun gan shi ido da ido, yazni yana zina, kas ce mun ji ƙaran zinan. In suka ce sun ji ƙaran zinan, su ma duk zane su za a yi 80 80 za a musu, ba da ƙara ba, gani da idonsu. Farjuhu fi farjil mazni biha, a ga al'aurar sashin al'auran matar da ya zinan da ita, kalmirwar fil makhala, kaman masakin kwalli a cikin kuratandu. Warasha fil bi'ri, kamar da kisa ake zira guga a cikin rijiya, haka za su gan shi. Li qauli ta'ala, Allah yana cewa wallati yatina fahishata min nisaikum, Allah ya ce wadda suke zuwa alfasha cikin mataye da ke cikin ku, fastashhadu alaihinna arba'atan minkum, fastashhidu alaihinna arba'atan minkum. Allah ya ce ku nemi shaidu a kansu mutum guda huɗu musulmai. Wali qauli sallallahu alaihi ma'is, manzo Allah ya tambayi ma'is an kata ha, manzo Allah ce ka tara da ita? Qala na'am, ya ce ƙwarya manzo Allah. Qala kama yaghibul mirwad fil makhala, annabi ce wai ma'izu, kamar yadda dai masakin kwalli ke shiga cikin kuratandu, warrasha fil bi'ri, kamar yadda guga ke shiga cikin rijiya. Ma'izu ce ƙwarya manzo Allah, haka aka yi. Wani ga itirafin da kanshi ya faɗa, annabi ya ce aje a jefe shi. Aw bi zuhuril hamlu, malice ko kuma ciki ya bayyana a jikin mace, in su ilat anhu, in an tambaye ta, walam ta'ati bi bayyinatin tadra'u anha al-haddu, sai bata kawo wani hujja da zai tunkuɗe mata haddi ba, ka kaune aikata sabat, kamar ta ce an mata faɗi. Idan mace maganta da ciki, wance ya aka ya haka, ta ce Allah sarki baba, kawai sai ta fashe da kuka. Me faru? Ta yi kuka ce kuka, ta ce baba na dawo a makaranta a karatun dare, wallahi baba lungun nan da daga in an fita daga makarantar mu za a wuce shi sannan a zo layin gidanmu, wallahi baba wani ya kama ni. Ka gane? Yanzu wannan faɗi aka mata. Mun gane? Amma ba irin yaran mu ne yanzu ba fa. Yarinya mai shekara 25 tana da saurayinta sama da shekara suna soyayya. Ku ji wannan iskar. Sama da shekara suna soyayya. Sai ta yi ciki. Kuma suka ci gaba da soyayyar. Ha. Budurwa soyayya suna soyayya fa. Ko yar matarka ta zo gidan matarka. Matarka a shi ta tafi anguwa, kai ka manta shi ta tambaye ka ta tafi anguwa. Da rana ka zo sai ka tarar da kanwar matarka a kwance akan gado da kayan matarka. Sai kai abin da kai. Tana cewa ba ita bace, ni ce fa, ba ita bace, kace dama kin saba irin wannan wasan. Eh, wani muna karatu ya ce malam munafiki ne, zai gane ai. Eh mana zai gane ai. Aw bi jahili tahrimi zina, ko kuma shi ita matar yarinyar ba da san cewa ashe zina haram ba ne. An je kan dutse an musulunta da sabo sabo, take ta abin ta yi ciki. To ke kuma ya haka? Tace kaman yaya haka? Ya kika yi ciki? To me yayi matsalar cikin? Da zan samu. Ta yaya? Na ga baki aure ba, to kuma sai me? Ai tun da muna yi, kai ka je ka musuluntar da su sabbi.
Ayya, baki san ba kyau ba? Tace a'a, ba kyau kuma? Ba mu sani ba wallahi, ka san addinin sabo sabo mun shiga. Eh, to yanzu ba komai. Eh, fa ina tatbi shubhatin lam yaqum alaiha alhadd. Malai in ta kawo wani magana shubha ba za a tsira mata haddi ba. Annabi na cewa idra'ul hududa, idra'ul hududa bi shubuhat. Mazala ce ku tunkuɗe haddi da shubha. An tambayi Imam Malik cewa yana iya yiwuwa aljani yawa mace ciki ya fito ya girma wata ran a neme shi a rasa? Imam Malik ya ce ƙwarai yana faruwa, amma ƙofar nan a kulle ta. A kulle. Ka san me? Dalili? Wata za ta yi abinta ta ce wa yi mata. Imam Malik ya ce yana yiwuwa amma a kulle ƙofar. Da haka duk wanda ta yi ku zane ta. Kafin ka samu na aljani ɗaya ka samu na mutum nawa? Dubin na yayi. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa law kuntu rajiman ahadan bi ghairi bayyina la rajamtuha. Mazala ce da a ce zan jefe wani ba tare da hujja ba, ba tare da na samu hujja wa kwara ba, la da annabi la rajamtuha, da na jefe ta. Wa qala fi mir'atil ajlani, annabi ya faɗa wa matar, qala lahu, qala hu fi mir'atil ajlani, annabi ya faɗa ne ga matar al-ajlani. Abin da ya faru shine al-ajlani sahabin annabi ne. Matar tana da ciki. Yazo ya ce ɗan nan ba ɗan shi ba ne. Sai suka yi li'ani. Ta yi rantsuwa huɗu, ya rantsuwa guda huɗu. Ya ce ya manzo Allah, na ganta tana zina da wani. A'a. Annabi ce za ka rantse? Ce ƙwarya manzo Allah, ya rantse. Ita kuma ta rantse cewa sharri ya mata cikin sa ne. Annabi ce babu komai, in za ku rage daga ke sai shi a duniya ba za ku yi aure ba. Ta kama gaban ta kama gabansa. Shikenan ana jira mata ta aihu. Matar Ajilani sai ta aihu. Annabi sai ce a kawo min yaron gani. Da aka kawo yaron, da yaron da kwartan, yadda ka san an raba kunu. In za a raba kara za a yi samun matsala ai. Wani fa wani girma. Amma kunu duk abin da ka gani a nan da sigan da komai akwai a nan. Shi yasa manzo Allah ya ce ba dande da a ce zan jefa mutum ba tare da hujja ba. Annabi ya ce wallahi da na jefa matan nan. Yanzu kaga daga nan an san timing. Ta yi zinan, amma ta yi rantsuwa har tana cewa fushin Allah ya tabbata a kanta. Kuma ta yi. Allah ya riji azzani an iqrarihi, kafin a tsayar a tabbatar da shi wanda ya zinan in zuwa ya ci yayi, to ya zama bai dawo daga maganar tasa ba. Fa raja'a qabla iqamati al-hadd alayhi bi an kadhaba nafsihi, idan ya ci a ya zo ya ci alƙali ni fa na wasa nake ba, wallahi alƙali wasa nake, ni ban yi ba, ya ta kansa, shikenan sai a ce to tabi kar ka sake. Wa qala lam azin, ya ce ban yi zina ba, lam yuqam alayhi al-hadd, ba za a tsayar masa haddi ba. Lima saha anna ma'izan lamma duriba bil hijarati farra, lokacin da ake jifan ma'iz da ya ji ruwan duwatsu sun marewa sai ya gudu. Walakin na sahabata adrakuhu, sai dai sabon manzala suka ƙure masa gudu suka kama shi, wa darabuhu, suka ci gaba da bugunsa hatta mata, har ya mutu. Fa akhbara rasul bidhalika, sai aka ga manzala cewa fa ga abin da ya faru, ma'iz ya gudu amma ya manzala maka ƙure masa gudu kama shi. Annabi sai ya ce fa halla taraktumuhu, ina ma a ce da ya gudu kun bashi. Fa ka'annahu qad i'tabara firaruhu raju'an an itrafihi, malamai suka ce guduwan da yayi kaman yana nufin ya dawo daga ciwon da yayi zina ne. Wa qad warada, malaci an samu wani hadisi kuma annahu lamma kana hariban kane lokacin da yake gudun nan sabai suna bin shi yana cewa radduni la rasula, ku maida ni wajen manzon Allah, fa inna qaumi qataluni, mutane na sun nemi su kashe ni ne, wa garuni, sun kore ni garin mu, min nafsi, sun kore ni daga garin mu, wa akhbaruni anna rasula ghayra qatili, sun ce manzo Allah in na zo ba zai kashe ni ba. Kaga kenan yana nufin kamar shi ma yi tsin ba zina yi ba, mutane shi ne suka nemi kashe shi, da kawai sai yake ganin to kawai tunda haka ne kashe shi ma mutane shi za su yi, mutanen shi da ya kamata su bashi kariya, su bashi kulawa, so da ƙauna su bashi, ya gaji da duniyan, bari kawai zai ce yayi wani abin kashewa kawai akan shi ya huta. Ai abin da ya faru kenan.
Wato wani abu ne ya dame shi.
Eh, wani abu ne kamar yanzu mutum ne kawai ya zama bayi da abinci, an koro yaran shi a makaranta, gidan haya an tashe shi, kawai sai ya hau kan mas ya ce zai faɗo, kamar wanda ya biyar nan ya je hau kan mas. Wani yaro ya Gombe ya kwanan nan, ai Adamawa ne ko a Gombe ne? Adamawa ne ba? Ya hau ya ce wata yarinya yake so, bayi da kuɗin sadaki.
Kafin ka ce mai 'yan social media a Facebook, a WhatsApp, yaro yana sama yana jira ya faɗo. Kawai labari sai je ga gwamnan garin. Gwamna ya turo kwamishinan sa da kuɗin sadakin 1,120, ya ce gashi gwamna ya ba da kuɗin sako. Yaro ya sako. Amma kwamishinan a wajen ya ce kar wani ya ce zai sake yi. A to ai yanzu an buɗe ƙofa ai. Yanzu goma wani ya hau. Eh, shi ma ba biya masa kuɗi ba zai faɗo. Na shida, shi yasa rawan da wani aka bashi kuɗi, in wani ya duka zai ci, kai in ka je sai rana ta kashe ka a wajen. Kaifiyatu iqamatul haddi ala zinat, malice yadda ake tsaye da haddi, ina so gama nan ne ga mazinata. An yahfira lizani fil ardi hafratan, malice za a zo a tona rami ne ma mazinacin, tablugu ila sadrihi, ramin zai kawo ƙirjinsa nan, fayudau fiha, aszira cikin ramin a binne shi, wa yurma bil hijara, a dinga jifan kansa da duwatsu hatta ya mutu, har sai ya mutu, bi hadratil imam, a gaban shugaba auna ibu ko wakilinsa, wa jama'atu minal muslimin, a samu jama'an gari su taru su gani, la yaqul la yaqilla adadihim an arba'ati anfar, kada mutanen su yi kasa da mutum huɗu. Ranar juma'a mu taru a tona ramin, fito a sallar juma'a, kowa da sallayarsa, ce Allah sarki, eh liyashi wala shara zabu madaifatu minal mu'minin, ce Allah sarki, Allah sarki, sarki wannan bawan Allah, wallahi shi fa muke zuwa kaza kaza kaga tsautsayi dai wallahi in za mu tafi birkilanci wallahi shi muke tafi, Allah sarki. Shi yanzu kuma za a jefe shi. Dama yana yawan in muka je aiki yana yawan dan tsokanan yaran mutane, ai gashi ya tsokano kan shi jifa. Annabi Allah yana cewa wal yashhadu azabuhum ta'ifatun minal mu'minin, a samu wasu tawagan mu'minai su shaida da abin da za a mishi na azaba. Wal mar'atu karrajuli, malice mace ma kamar namiji ce, garana tashuddu alaiha thiyabuha li alla tankashifa, ita sai dai za a sa mata kayanta, a daure mata jikinta tam da zani dan kada ana jifanta ta yi tsirara. Hadha bin nisbati ila rajul, malice wannan shine magana akan jefewa. Wa mal jildu, amma zane wanda bai aure ba, ligail muhsin fa ala kayfiyati haddil qadhf wa shurbil khamr. Malice yadda ka san muka yi magana akan me wanda ya sha giya da wanda ya kazafi, za a nemi kaya wadda ba su da kauri ba kuma shara-shara da su na tsare shi ba, a tsugunnar da shi, a zane shi bulala 80, dukan gaske fa. Da ana cewa haka za a yi wai, ka san da aka yi shi mana a ce eh wai za a mutum za a nemi bulala yar dorina hakan nan ko dan wani dan maina, ai mutumin wai ba zai daga hannunsa ba, ko ba zai miƙar da hannunsa ba, ko ba zai matso ba, ko ba zai yi da ƙarfi ba, kuma zai yi ne haka zai na yi, ba zai motsa ba, iya hannunsa ne zai injuwa injuwa. Ai idan za a yi duka a nan sai dai a sami irin su Adamu Dogo, wallahi azim irin su Adamu za a samu a bashi nim maina wadda ba busasshiya ba ɗanya ba, ba za ta kare da wuri ba, ka tsugunna a bashi tuwo tukunne ya ja girki ya ƙoshi sosai, a baka shayi da madara mai suna Allah da gaske, yadda kawai ɗaya sai ya yi fitsari kawai ba a so a daki inda zai iya mutuwa, kamar su ciki kamar su waye, a duwawu ka zuba mar, ka ce kar ka yadda ka so sa ka so baya ciki, ka zuba mar a baya, in ka sa hannu baya ciki, wallahi haka za ka mai 100. Idan aka masa sai aka mai daga nan sai a kai shi Umar Shehu, a je a sa jibi a wanke a yi waye a gyara, dan zo na ya jinyar sati ɗaya a sallamo shi, ya dawo gida ya sati biyu baya fita, ya dan fara fitowa waje yana leƙe mutane, in ya ga mutane ya koma gida, har dai dan fara zuwa bakin ƙofar yana zama, sai ne ya jikin wani zagin ka zai ba, ce wani ya jiki, zai ce wani zagin ka zai yi. Ya amma ka ga yanzu kai da kake tunani irin ko kana yi Allah ya rufa asiri ba a kama ka ba, yanzu ka samu tsaro, ba za ka riƙa so a ce ma ya jiki. To shari'a wallahi ta ba da kariya ne Allah, wallahi da ana yi ba suka lalace mana ba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.